Yanzu da akwai respecting na peace agreement, da abin da ke faruwa a yanzu a Gaza bai faru ba, saboda akwai agreement sama da shekara 70, amma ba a yi respecting ba. Kuma da daman mu a Najeriya da yake ba mu bin tarihi, sai muka ɗauka wai musulmai kaɗai ake kashewa a Gaza. A'a, a Gaza nan akwai musulmai, akwai kiristoci. Kuma wanda suke kisan Isra'ila ba fa wai suna yi ne kawai don Yahudu ba. A Ingila da Amerika, Yahudawa sun yi protest na ba su goyi bayan abin da suke yi ba. Kaga kenan issue n abin da ke faruwa a Gaza, wai tsayawa da masu rauni ba wai sai kana musulmi ko kana kirista ba, a humanity ne. Saboda musulmi na ƙwarai, ko wanda ba musulmi ba aka zalunta, kana bin kadunsa. Shi adalcin musulunci ba wai sai an zalunci musulmi ne ya zama zalunci ba. A'a, a zalunci ba Yahude ko ba Nasare ko wanda bai da addini, musuluncinmu ya kare haƙƙin dukkan halitta. Ko dabba musulunci ya kare haƙƙinta. So da haka injustice, kowa aka yi wa a duniya sunansa zalunci, kuma kowaye a duniya sunansa zalunci. In ma musulmi ne ya yi, zamansa musulmi ba zai mai da zaluncinsa ya zama adalci ba, sunansa zalunci. So addinin musuluncin yana promoting justice. Is not about wai wa aka yi wa, a'a, kowa ya yi zalunci ne, kuma kowa aka yi wa zalunci. Yanzu idan ka duba, an kashe Kiristoci da dama a Gaza yadda aka kashe musulmai. Ana fara faɗan on the 19th of October 2023, an yi bombing coci, iya cikin cocina uku mafi daɗewa a tarihin duniya gaba ɗaya. An yi bombing, ashe ba akan musulmai kare ba. Akwai cocina da dama an kashe. Ina da khutubobi ko kuma sermon na reverends da dama a coci da suka yi ko a first a New Year, suka ce ba za su iya celebrating ba saboda yadda ake kashe mutanensu. To amma mutum ya zauna a Najeriya sai ya ɗauka kawai wani abu ne da ke faruwa akan musulmai. A'a, a Gaza ana kashe musulmai, ana kare kiristoci, har ma Yahudun ana kashewa, akwai wanda suna ciki. Za ka yi cewa daular su ita ce Isra'ila. Mu ɗauki misali ko da Isra'ila. Ƙasa ce ƙarama, ba ta da girma, ba za ta wuce kaman jihar Kano ba. Land area na Isra'ila, menene land area? Land area nasu zai zama 21,671 square kilometers. Kaga, Your Excellency, in ba na bata ba, kusan bai wuce girman Kano ba. Don Kano shine ai a land area, Kano shine second smallest state a northern Nigeria a land area, amma population kuma su ne na ɗaya a Nigeria.
Na lura.
Wanne ne mafi kankantan state a arewa?
Gombe.
Gombe dara ta ci gida kenan go. Gombe shine mafi kankanta a land area. Me land area din? Shine around 20,000 square kilometers. Kano ta ɗara Gombe da ɗan kaɗan ne. Wanne ne mafi girman state a northern Nigeria?
Niger State.
Niger. Dukkan a land area ko kuma land mass da ya hada da ruwa. Inda ruwa ne, Neja ne, 76,000 square kilometers approximately. Amma an ka ɗauke ruwa a ciki, saboda suna da ruwa guda uku manya, in ka cire ruwan, Borno State ne. Amma inda ruwa, Niger ne 76,000 square kilometers, Borno 71,000 ne na biyu. Wanne ne na uku a Najeriya duka? Ban da Sakkwata ko alama. A north east ne, Taraba shine wajen 54,000 square kilometers. Daga Taraba sai wanne? Sai na ba Bauchi ba ne. Daga Taraba sai Kaduna, wajen 46,000 square kilometers. Daga Kaduna sai ina a Najeriya a girma? Tukunna sai Bauchi. Daga Bauchi sai ina? Sai Yobe. Daga Yobe sai ina? Sai Adama. Wato land ma ba ku sani ba. So misali dai kawai shine, in ka ɗauki land area na Isra'ila is 21,671 approximately. Kaga kenan girmanta bai wuce girman Gombe ko Kano ba. Amma duk da haka kuma fa, Gombe da take karama ta ninka Lagos sau biyar a girma, five times. Don Lagos gaba ɗaya bai wuce 4,000 square kilometers ba gaba ɗayanta. Gombe karamar, Kano ta ninka Lagos kusan sau biyar, kuma ita ce second smallest a northern Nigeria. Shi yasa muna da ƙasar noma, mu dage mu yi utilizing land da Allah ya bamu, zai yi maganin talauci nan gaba da ikon Allah. Musamman digital agriculture iya da muhimmanci. Digital agriculture yanzu shi ake yi a duniya, is the most effective type of agriculture. Insha Allah yana da muhimmanci. To Kaga land ɗin ƙarami ne, population ɗin Isra'ila zai kai nawa? Zai kai 6.4 million people. GDP nasu, based on report na IMF na 2023, 2024 not yet ready, zai zama 564 billion USD. In ka ɗauki GDP per capita ko GDP per head is 58,000 USD. So kaga kenan economically ai kasa ce mai arziki, tunda GDP su a yanzu suna 9.4 million, ya fi na Najeriya muna 220 million. Misali nake bamu. Kaga kenan ai a zahiri suna da arziki, amma kuma sai Allah ya ce za a buga musu talauci. Shi yasa na kawo wannan misalin. Abinda Qur'ani yake nufi shine abinda sunna ta karantar da mu, da manzon Allah suke cewa laysal ghina an kathratil arab walakin al ghina ghina nafs. Hadisi ne a Bukhari, hadisi na 6446. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa ba wai wadata shine yawan kadara ko kuɗi da mutum ya mallaka a akawun ba. Annabi ya ce haƙiƙanin wadata shine wadatan zuci. To abin da suka rasa shine ba su da wadatan zuci.